Gaskiya da sanda ma nake tafiya.
Da sanda ke tafiya a da?
Wallahi tallahi, a gida da sanda nake.
Kaji ta ce wallahi tallahi da sanda take tafiya. A yau kwanan ku nawa nan?
Alhamdulillah, yau kwana na 8.
Za mu sallame ku ko?
Eh.
To yanzu kin iya miƙewa kenan? To kun ga yadda Allah yake yi masa.
Gashi na miƙe.
Kina tafiya sosai?
Sosai, gashi alhamdulillah.
Yanzu na da sanda kike yawo?
Wallahi da sanda, in kuma ba sanda bane, sannan kuma nan ɗina
Ya jirkice.
Ya jirkice guda ɗaya. A haka nake tafiya wallahi, da a haka nake tafiya. To yanzu amma alhamdulillah.
To yan uwa, gashi kamar da gani testimony da take ba mu, mu mun sani ba mu muke yi ba, Allah ne yake yi. Mu kawai muna da ilimi gwargwado, amma mai yin maganin shine Allah.
Na gode wa Allah, wallahi alhamdulillah.
Ta ce ta gode wa Allah. Yau za mu sallame ku, ga kayan ku nan. Fatan wannan magungunan ki yawa ki ci gaba da yin suna baki magani na wata guda. Za ki je duk ne muke bayani yadda za ki sha shi. Wannan kayan ku ne, Allah ya kai ku lafiya. In ne muku fatan alheri. Ki kiyaye dokokin da na gaya miki. Kullum nakan faɗa, duk mutane suke fama da matsala ta lumbar spondylosis, matsaloli na kafa, osteoarthritis, nan kenan, nan nan nan, in Allah da muna da magani, ana rabuwa da shi kamar ba a yi ba. Matsala ta nan socket nan na baya, ko ka ce lumbar spondylosis, osteoarthritis, nan nan, kuna ɗauka ba shi da magani, yana da magani. Mukan daidaita, mu sa mutum katakwaye ko mu gyara shi ya koma kamar ba a yi ba, shikenan an wuce. Kaga wannan shine abin da ta gaya mana ta da na sa na je na ce ta mana hoto na lumbosacral, ma'ana mu gano menene matsalarta. To ka gani, conclusion suka ce lumbar spondylosis L3 da L4 vertebra shine babban matsalar ta. An wuce wurin, insha Allah za ki je ki ci gaba da rayuwar ki kamar yadda kowa yake.
Ƙarin bayani 070 30 94 5511 ko 090 20 77742, Kano, Nigeria.